Bismillahir Rahmanir Rahim.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Allah cikin ikonsa ya sake dawo da mu da sannu, kuma malam zai yi bayani akan abin da ya shafi al-khulafa'ur rashidun al-arba'a, wato halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda huɗu.
Mutum gaskiya a gurare da yawa yana baƙin ciki in ya ji ana ambatar wa'ansu wanda ake ambatar su da su ne taurari ko su ne wata, wata fajira sarauniyar kyau, ko kuma wani arne ɗan ƙwallo, ko kuma wani arne ɗan dambe, ko kuma wani arnawa ga sunan ana ta girmama su, an kai su inda ba su kai ba. Ana ambatar su, an haife shekara na kaza, ya rayu a gari kaza, ya yi karatu a wata makaranta. Ai wannan arnen su ba sa ci arne, ai wannan arnen yana son ya ci abu kaza, shi ya fi so, abu kaza baya ci, yana kyamar shi. Wannan arnen in aka zo ana kaza, abubuwa da yawa zamanto mutum yana taɓar da lokacin. Kuma samari, Allah shirye su, shiga ɗakin su, hoton arna ga sunan a gefe. An ce ko duk hoton da aka ɗaga, duk hoton da ka ɗauke shi ka jingine shi ko ka rataye, wannan mai hoton ka girmama shi. To yaushe ne musulmi yake girmama arnawa? To yaushe ne ɗan musulmi ya san duk abin da ya shafi wannan arna, haifuwar shi da abubuwa da kaza? In aka zo kuma aka mishi tambaya sahabi ɗaya, sai ka tadda ba shi san komai ba, sai ka tadda ba shi san komai ba. Abin takaici, abin haushi, cewar mu san sirar sahabbai bautar Allah ce, bautar Allah ce. Saboda gaskiya muna son su, soyayyar da suka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna son su, taimakon da suka yi ma musulunci, muna son su a zutacen mu. Ya kamata mu san komai nasu, san komai nasu, mu san komai nasu. Ya kamata mu dinga alfahari, ya kamata mu dinga alfahari, ya kamata mu dinga alfahari, ai na san kaza da kaza na Abubakar da na Umar da na Usman da na Ali. Duk sanda aka ambaci wani abu ina sane da shi, ko da ban san komai ba zan san dai mafi yawa. To ya kamata shine manufa, za mu fara da khulafa'ir rashidun.
Yanzu za mu saurari tarihin halifa na farko, Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
Abubakar sunan shi Abdullah, baban shi sunan shi Uthman, to amma an fi sanin shi da Abubakar Siddiq. Baban shi shi ma an fi sanin shi da Abu Quhafa, sai zamanto ana ce Abubakar ibn Abi Quhafa, amma haƙiƙan sunan shi Abdullah ibn Uthman. Abubakar radiyallahu anhu shine dai wanda daga cikin sifar shi ba shi da kauri, mutum ne mai ƙaramin jiki kuma siriri ne. Hamma an ce akwai naman fuskar shi kaɗan, ana ganin ƙashin a fuskar shi saboda rashin kauri. Kuma daga cikin sifar da aka ce yana da furfura, gashin shi fari ne, yana saka lalle. Abubakar Siddiq farkon wanda ya musulunta ba shakka cikin maza.
Yanzu za mu saurari halifa na biyu, Sayyidina Umar ibn Khattab al-Faruq.
Umar ana mishi cewar baban Hafs, Abu Hafs, Umar ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza bin Rabah bin Abdullah al-Adawi. Mahaifiyar shi Hantama binti Hashim bin Mughira, kuma ya musulunta a shekara ta 6 da bi'sa. Umar radiyallahu anhu ya musulunta shekarun shi 26. Sifar Umar kamar da muka yi bayani radiyallahu anhu, shi dai mutum ne fari ainan, irin wanda farin sa har yayi jajajaja aka jikin shi yake radiyallahu anhu. Kuma mutum ne wanda ya hada biyu, ga tsawo ga kauri radiyallahu anhu. Kuma yana da sanko tsakiyar kan shi nan babu gashi sai dai gefe, kuma idan shi ja ne, yana da tsanani amma akan gaskiya, ba zalunci gurin Umar radiyallahu anhu abadan.
Tarihin halifa na Sayyidina Usman Zunnurain.
Abu Abdullah, wanda a jahiliya ana ce mishi Abu Amr, ya yi suna baban Amr, mahaifiyar shi sunanta Arwa bint Karim, kuma ta musulunta. Uthman radiyallahu an yana cikin wanda suka musulunta tun farko. Uthman radiyallahu an farko wanda ya hijira zuwa Habasha da matar shi yar Annabi Ruqayya, yana cikin wanda yarda Allah ta tabbata gare su. Gashi yana cikin khulafa'ir rashidi, gashi shi mai haske biyu wanda Allah ne ya daga shi ya bashi wannan darajar. Uthman radiyallahu an tsaka tsakiya ne a halitta, ba mai tsawo ba ne shi ko ba gajere ba, ba kakkaura ba shi kuma ba siriri ba. Haka kuma a wajen fari da baki tsaka tsakiya ne, amma tsatsamin fuska gare shi. Duk wanda ya dube shi, duk da furfurar shi, in ka duba fuskar shi mutum ne mai kyan fuska. Hannuwan shi irin masu hannu ne mai faɗi, tsakanin kafaɗar shi da kafaɗar shi ma yana da faɗi, gemun shi da furfura. Dan Ba wanda ya aura min ɗiyan shi sai shi, ba wanda ya tafi tare na wajen haɗari sai shi. Wa ya dinga faɗin abubuwan da Abubakar ya yi, kuma yana ma Umar faɗa gaban mutane. Sai Abubakar ya tashi ya yi gurfana kan gwiwa ya ce, ai ni ne farfara, ni ne fa azzalimin, ba shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tanka ma Abubakar ba, ya ci gaba da faɗan shi. Ya ce daga yau kar in ji mutum ya taɓa wannan tsohon. Sahabbai daga nan ba wasa tare da Abubakar, ba wanda ya isa ya tanka ma Abubakar, ba mai magana Abubakar ya ce kaza ya je ya kan, saboda girman shi da mazaunin shi a zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun san haka, tunda ba a raga ma Umar ba, saboda Abubakar wa za a raga ma cikin? Saboda haka kowa ya san darajar Abubakar a zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya zamanto ba mai taɓa shi radiyallahu an. Ko wasa ba mai wasa da Abubakar radiyallahu an. Kuma abinda zai bayyana darajar shi, Annabi yana zaune a yi fatuwa ya buɗe baki ya ba da amsa, wa ya isa in ba Abubakar ba radiyallahu an? Wani Annabi yana zaune a ce kaza ya buɗe baki ya ba da amsa, Annabi ya shiru, ma'ana magana daidai ce, ba gyara. Abubakar radiyallahu an shi ya samu wannan darajar cikin sahabbai, ba wanda ya kai ya yi haka. Kuma wata rana, duk dai muna maganar abin da za ta bayyana muna falalar shi, wata rana akwai wani ƙauye kusa da Madina ana ce mishi Bani Amr bin Auf. Sai kuma wani tashi hankali ta har ya kai kusa suka su yi yaƙi, sai Annabi ya je sulhu. Da ya tashi tafiya ya kiri Bilal ya ce, in dai lokacin sallah ya yi kun ga ban zo ba, ka tada sallah ka ce Abubakar ya yi sallah, don ba a saba ba wani ya yi sallah tun da musulunci ya zo, ba a saba ba wani ya yi limanci sai Annabi. To ga na ɗaya zai faru, in dai ban zo ba a sa Abubakar ya yi sallah. Sai Annabi ya tafi saboda ya sulhu tsakanin masu yaƙin nan. To lokacin sallah ya yi, aka yi adani, da lokaci ya zo sai Bilal, daman Annabi ya faɗa mai, sai ta da sallah, sai ce ma Abubakar ka muna sallah, dama Annabi haka ya ce, ya ce in bai zo ba ka muna sallah, kuma lokaci ya yi. Abubakar ya shiga gaba, ya fara kabbara, an shiga sallah, ana farkon sallah, sai Annabi ya iso. Da Annabi ya iso, sahabbai suka ga Annabi sai suka fara taɓi, wani suna taɓi da hannu, wani suna taɓi a cinyarsu. To Abubakar bai saba ba, yana ta ji ana sallah ana taɓi, amma da abin ya yawa sai ya waiwayo sai ga Annabi a sahun farko. Annabi da ya samu guri a sahun farko ya kabbara, ya ci gaba da sallah bayan Abubakar. Da ya waiwayo ga Annabi sai kama koma baya baya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mai ka ci gaba da sallah, ka ci gaba da sallah. Sai yake haka, bai isa ba, ya komo baya shiga sahun farko, ya bar gaba ba liman, sai Annabi ya shiga gaba. Da Annabi ya sallah, bayan an gama sallah sai Annabi ya wa'azi biyu, ɗaya na Abubakar, ɗaya na sauran sahabbai. Ya ce, ya Abubakar, wai me yasa ni da nace ka ci gaba, me yasa ka komo? Sai ce, ai bai cancanta ba, ni ban kai ba in yi sallah a ce cikin mamumai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ban kai can ba, don haka ba zan yi sallah ba kana nan. Annabi bai ce mai komai ba. Sai kuma ya waiwayo sauran sahabbai ya ce, wai me yasa kuke taɓi? In wani abu ya faru cikin sallah ku rinka tasbihi, daga nan ta zama sunna, ku ce subhanallah, subhanallah. Taɓi na mata ne. Yanzu akwai mata suna ƙarshe masallaci, in wani abu ya faru mata sai su yi taɓi cewar akwai wani kuskure. To namiji kuma sai ya tasbihi subhanallah. Dan liman yanzu wani kuskure sai mu ce mishi subhanallah saboda ya gyara kuskuren da ya a cikin sallah. Nana Aisha radiyallahu anha tana ba mu labarin sallam yana cikin rashin lafiya, rashin lafiyar nan ta ajali sallallahu alaihi wasallam. Sai Bilal ya zo bayan adani ya ce lokacin sallah ya Rasulallah. To Annabi ya kasa fitowa, sai ya ce ka ce ma Abubakar ya sallah. Annabi zai iya fitowa ba, zazzaɓi ya matsa mishi sallallahu alaihi wasallam. Ya fito ce Abubakar, Annabi ya ce kai sallah. Sai Nana Aisha ta yi maza maza ta ce ya Rasulallah, babana in ya shiga yana sallah kuka yake cikin karatu, kuma hakikan sifar shi duk sanda ya fara karatu yana tunanin abin da yake yana karatu, kuka zai hana ajimi yake faɗi radiyallahu anhu. Babana haka yake, a sa wani, a sa Umar ya yi sallah, ba babana nan. Ita ko manufarta kar a canfa da babanta, saboda ko da yake A ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wane ne ka isa kama mazaunin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kawo an sun su gaya ma babanta magana, a gaya ma baban wani amma ba nata ba, manufarta kenan. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da nake so mu gane, Annabi ya ta maimaita Abubakar na ce yayi sallah ba wani ba. Ita kuma tana da naci, ya Rasulallah, a sa dai wani na fi gan da ta naci da yawa. Sai yake cewa ki rabu da ni, ku fa kuna da makirci kamar makircin matan nan wanda suka lokacin Annabi Yusuf, wanda suka yanke yatsunsu, makircin ki kamar nasu. Su ne fa suka zo suna sukan wannan matar wazir, suna cewa wai tana so ta yi fajirci da yaronta mai hidima a gidanta, kuma gashi su ma sun zo sun faɗa abin da suke sukanta. To ke ma wannan makircin abin da yake faɗin nan ba shi ba kike nufi, kina nufi kar a sa babanki saboda mutane kar su ce shi ne yayi kaza da kaza. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam na ce ba mai sallah sai Abubakar, sai kuma yake cewa ya aballahu wa rasuluhu illa Abubakar, Allah da manzan shi sun ki sai Abubakar zai sallah. Duk wannan abubuwan suna gwadi wane ne wanda zai shugabanci bayan Annabi. Sallah a ce sai shi, hukunci a ce sai shi. Amma wata rana da wata tsohuwa ta zo tana neman sadaka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce a taimaka mata. Sai Annabi ya ce rumbu ba komai, sai dai ki je ki koma wani lokacin Allah ya sa an samu wani abaki. Ta ba da baya ta koma ta ce ya Rasulullah, in na zo ban same ka ba, gashi na ji an ci kana rashin lafiya. Tana nufi wai in ta koma Annabi ya mutu. To in na zo ban same ka ba in ce ba, sai ya ce ki zo ma wannan, sai gwada Abubakar, ki zo ma wannan shi zai baki. Yan uwa masu hankali za su gane ko Annabi kamar yana cewa gafa wanda zai shugabanci, a rufe kofofin duka mutane, a bar ƙofar Abubakar saboda ya shigo ya musulmi sallah, ƙofar shi za ta shigo zo mambari gurin sallah. Abubuwa da yawa wanda za su sa a gane Annabi bai buɗe baki ba ya ce wanda zai shugabanci bayana wane, amma wannan abubuwan da suka faru duk suna gwadawa Annabi ya zaɓi Abubakar, kuma zaɓi ne wanda kowa ba wanda za su yi shakka a cikin shi. Ko da yake shaidan ya sa an ɗan hayaniya tsakanin muhajirin 'yan Makka wanda suka yi hijira da ansar mutane 'yan Madina, kowane yana ganin shugabanci yana cikinsu. 'Yan Makka suna cewa shugabanci 'yan Makka ne tun da Annabi ɗan Makka ne, kuma suna cewa su kuma shugabanci yana cikin mutum da garinmu ne nan Madina. To shaidan ya so ya yi fura, to amma ya gamu da manyan mutane a lokacin suka yi tunani suka koma ba suka gyara, shaidan bai yi nasara ba, alhamdulillah. A lokacin aka gyara, da kamar lokacinmu ne mai yawa an yaƙe-yaƙe da zub da jini kamar da ya faru bayan shekaru can, wanda yake lokacin tabi'ai da atba tabi'in da aka yi ta hayaniya da kashe-kashe. Amma wa'annan manyan mutane ne, zaɓin Allah ne, Allah yarda Allah ta tabbata gare su. Babu an su wanda aka ce yarda Allah ta tabbata gare su ya sahabbai. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Duk wanda suka yi baya da Annabi ƙarƙashin bishiyar nan ta Hudaybiya wadda ake cewa Shimesi yau, sun kai 400,000. Laqad tahaqqaqa, haƙiƙan haƙiƙan yarda Allah ta tabbata gare su duk tasu. Don haka ake cewa fulan radiyallahu radiyallahu, dan an muna da dalili Allah ya yarda da rayuwar shi da mutuwar shi. An rubuta shi yardadde ne gurin Allah yana duniya bai mutu ba. Amma in ba su ba, ba a cewa radiyallahu an. Sai kuskuren wa'ansu da suke ɗaukaka wa'ansu hanni da suka wuce gona da iri a wajen girmama su, har suka kai suka ce wai yarda Allah ta tabbata gare su, alhali ba a san ba wani hali suka mutu, Allah kaɗai ya sani. Daga tabi'ai ma ba a faɗa mu haka ba, balantana wanda ya zo bayan 400 kuma a ce wai yarda Allah ta tabbata gare shi. Kuma wannan kun san wuce iyaka ne. Muna fata Allah ya sanya soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a zukatanmu, da soyayyar sahabban shi duka, da duka abubuwan da musulunci ya taho da shi. Kuma Allah ya gatta zira'anmu, Allah ya gatta niyyanmu, Allah ya mai da mu kan hanya gaskiya. Allah ya sa muna cikin masu soyayya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabban shi da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da musulunci ya zo da ita. Muna nan dai kan darasinmu akan bayani da labarin Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu an, da kuma bayanin falalar shi da bambantar da ya yi a kan sauran sahabbai, wanda ya zamanto duk sahabbai sun yi imani Abubakar radiyallahu an yana gaba da su. Wani tabi'i sunan shi Abu Raja al'ataridi yana ba mu labari, yana cewa bayan mutuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan Abubakar ya zama khalifa, ya ce na kawo ziyara Madina, sai na ga mutane sun taru, sai na ga wani yana sumbata goshin wani, yana girmama shi, ya mai da kaman baban shi. Da yake ni baƙo ne, sai na tambaya, shi wannan mai sumbata wane, wanda ake sumbata wane ne shi? Sai aka ce wannan wanda kaga yana sumbata sunan shi Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Wannan wanda ake sumbata a goshi sunan shi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Da yana sumbata goshin shi yana cewa, zan fanshe ka da raina, da ba dan kai ba da mun halaka. Kuma wannan maganar saboda bayan Allah ya taimaka mu sahabbai, an fi ƙarfin wanda suka yi ridda, aka fi ƙarfin wanda suka ce ba sa ba da zaka, kuma waɗanda suka fito suka ce annabawan ƙarya ne aka kashe su, shine Musailama da Aswad al'ansi, duka aka kashe su. To albishara ga sahabbai gaba ɗaya, shi ko ya tashi ya ce ai wannan wanda ya cancanta a girmama kuma a ambace shi da alheri Abubakar radiyallahu anhu. Kun san me yasa ya tashi ya sumbaci goshin shi? Da aka yi riddan nan, ko kuma da wa'ancan marasa wanda suka ƙi ba da zaka, suka ce su tunda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da rai ya cancanta mu bashi zaka, tunda ya mutu ba za mu ba kowa zakan mu ba. Zaka ce rukuni ce da rukunan musulunci. In aka rushe rukuni da rukunan musulunci, an fara rukunin addinin musulunci. Saboda haka Abubakar radiyallahu anhu ya tashi ya damara, ya ce wallahi yaƙansu za mu yi kamar da yake yaƙan kafirai. Umar radiyallahu anhu ya zo ya ce ya Abubakar, mutanen nan fa masallata ne, ko da yake sun hana zaka, ai suna sallah, ai musulmi ne, kaka za mu yaƙi musulmi? Sai ya ce tafi daga nan, daga gabana, kai ne ake ambata ana cewa namijin gaske da kaza, kuma ga gurin da ya kamata a dake, kuma har za ka yi wani laushi. Ya ce wallahi zan yaƙe su kamar inda yake yaƙan kafirai, inda suka ce ko da kwano ɗaya suna ba annabi, suka ce ba za su ba da shi ba. Sahabbai wannan ya zo ya mishi magana ya ƙi. Al'ada Abubakar ya fi kowa laushi, ya fi kowa sauƙi, kowa yana iya zan, amma anan sai aka tadda Abubakar ya sake halittar shi ta sake, ba mai iya mishi magana. Duk inda aka zo aka taɓa shi ce ba za a yi ba, shi ba zai zauna ba ya huta sai an yaƙi mutanen nan. Dole aka tashi aka yi ɗamara. Umar radiyallahu an bai gamsu ba, amma yana da imani da hangen Abubakar da fahimtar shi da imanin shi, ya ce mu da ban gamsu ba, amma dai abin da zai yi za mu taimaka mishi. To ashe Allah ya gwada mishi yana hange da hasken imani, ya gano haɗarin a yi sakaki a irin wannan abun nan, ba gurin sakaki ba ne. Ya tashi da gaske. Ku duba yan uwa musulmi, sanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mutu, sahabbai duk sun koka, sahabbai duk sun koka, har ma wa'ansu ya kai abun kamar maye gare su, daga cikin su Umar radiyallahu an. Lokacin da ya gigice, ko da aka ce mishi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mutu, ya ce ƙarya ne, bai mutu ba. Ya zare takobi ya ce in na ji wani ya ce ya mutu zan yanke harcen shi. Ya zo ya tsaya bakin. Kun san dai maganar nan ba daidai ba ce, haƙiƙan annabi ya mutu. To amma shi a lokacin nan za a sama mishi uzuri, yana cikin gigita radiyallahu anhu. Sauran sahabbai kowane ya yi irin tashi. Bilal radiyallahu an, ladan, cai ba zai ƙara adani ba ga kowa. To abar sallah, abar adani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai duk wannan ya gwada mana ne don mu ci gaba da yi, ba dan da in ya mutu ba a dakanta. Amma a lokacin nan shi ma za ku sama mishi uzuri, yana cikin wannan firgitar rabuwa da masoyi. Aliyu radiyallahu an ya shiga gida ya zauna, ko sallah farilla ba fitowa. Me yasa? Wannan abin da yake ciki. To abin da nake so in isa gare shi, Abubakar radiyallahu an Daga zuwa sanda aka yi wannan mutuwar baya Madina, yana da gona tana can a wani ƙauye. Yana can aka je aka faɗa mishi, ya zo da doki a guje. Ko da ya shigo ya samu sahabbai suna kokawa, an taru a garkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya tsaga mutane ya shiga gidan. Gida nashi ne, tunda gidan diyar shi ne. Ko da ya shiga ɗakin diyar shi Nana Aisha radiyallahu anha, ya samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kwance, an rufe shi da bargo. Ya ɗaga bargon nan ya dubi fuska Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sumbati goshin Annabi, ya yi hawaye har hawaye ya jika fuskar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin hawayen nan kuma sai ya ce, kai, kuka ba namu ba ne. Sai ya ja, sai ya rufe fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya fito ya ce, kai, ina mai cewa zai yanke harcen wani? Wani ya ce Annabi ya mutu. Umar radiyallahu anhu ya ce, zauna na ce. Ya mai faɗa, ya zauna. Duk suna biyayya, suna ɗa'a gare shi, sun mai da shi kamar babansu. Shi ne ya tashi ya khutba, ya gaba ya gaya ma mutane, mutane su tafo aka zo. Sai yake cewa duk wanda da yake bauta ma Muhammadu to ya san Muhammadu ya mutu. Shin akwai musulmi mai bauta ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ko ko yana biyayya da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana bauta ma Allah? Amma duk wanda yake bauta ma Allah, Allah yana nan mai rai ne dawwamamme, ba zai mutu ba. Ya dinga gaya musu ayoyi, wa ma Muhammadun illa nabiyyun qad khalat min qablihi rusul. Ya gaya musu ayoyi yana sai suka falko, wa'ansu suka fara farko, sai suka fahimta kenan Allah ya sauko ayoyi, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. An gabatar abubuwa da Annabi shi kanshi yayi alamomi, yana cewa in ba na nan, in na tafi a sawa ne, in aka za ya faru gawa ne, har ma wani lokaci yake ban kwana da su sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da wannan ga abin da ya faru. Abin da nake son isa gare shi, Abubakar koka nan da suka yi shi bai koka ba. Zaman nan da suka yi na kuka da tausayawa, shi bai ya tashi saboda nauyi, an ɗora mishi nauyi, bai zauna ba. To ku duba, daga mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga yaƙe-yaƙe, wa'an suka yi ridda suka fita daga musulunci, ya kamata a yaƙe su a kashe su, saboda duk wanda ya shiga musulunci ya fita daga musulunci a kashe shi, ridda kenan. Wa'ansu kuma ba ridda bace, amma sun ci ba sa ba da zaka, su ma a yaƙe su sai an maido su a faɗa musu zaka rukuni ce da kuran musulunci. To ya shiga yaƙe-yaƙe kenan, yana cikin tashin hankali, bai zauna ba, bai huta ba, yana cikin. To yanzu wannan da Allah ya sa aka yi nasara, gari ya samu kwanciyar hankali, wanda aka kashe an kashe, wanda suka tuba sun tuba, an koma kan hanya. Kun ga Umar radiyallahu anhu ya tashi yana sumbata goshin shi, kash, da ba dan shi ba da mun halaka. Masu riddan nan da masu wane, har ma an ce akwai wanda suka jera runduna za su kawo hari Madina bayan sanin mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da suka ga kaushin Abubakar da niyyar shi da tashin da ya tsaye, suka san abin ba na wasa ba ne, wannan mummunan niyyar suka rushe ta, haka in bai faru ba. To gashi wannan shine Abubakar, manya-manyan sahabbai, sahabi na biyu, shi kan shi ya ga girman shi har ya sumbace shi, ya mai da shi kaman baban shi radiyallahu anhum. Aliyu radiyallahu an shi ma wata rana yana da ɗa daga wata mace banda ɗiyan shi Alhassan da Hussein da suke daga cikin Nana Fatima radiyallahu anha, wani sunan shi Muhammad ibn al-Hanafiyya. Yake tambayar baban shi, yake cewa cikin sahabbai wani ne wanda ka gani ya fi fala na ɗaya? Sai Ali ya ce ba shakka Abubakar. Sai ya ce to baba kuma a ganin ka wane na biyu? Sai ya ce ba shakka Umar shine na biyu. To shi a su zo su gani abinda Abubakar ke masu zagin su suna la'anar su, gashi shi da kanshi Ali radiyallahu an yana soyayya da su, yana ambata su da alheri.
Yana cewa shine na ɗaya Abubakar, Umar shine na biyu. Kuma gashi bayan haka Allah ya ba shi yara ƙanana, shi Aliyu ya sa mu ɗaya sunan shi Abubakar, mai bi mishi ya san ma mishi Umar. Shin kana ɗaukan sunan maƙiyinka ka sa a ɗiyanka suna? Ana haka? To ga su ɗiya kuma ga sunan suna cikin zuri'ar Aliyu, ɗaya sunan shi Abubakar, ɗaya Umar. Masu cewa dan Shi'a Allah ya balauce su da wata mummunar fahimta cewar akwai gaba tsakanin Abubakar da Umar da Aliyu. Wallahi babu gaba tsakaninsu. To suna nan akan wani halin har yau, wanda suka shiga mummunar wannan aqidar, wanda aka yaudare su, aka sa musu guba cikin abinci ko kuma guba cikin zuma suka lasa, suna tsammanin zuma ce, zuma ce mai guba. An yada wannan mummuna aqidar har a gida a garurukan mulkin Hausa, wa'an sun ɗauka suna nan, wal iyadu billah, suna la'anar Abubakar wa Umar. Ku duba yan uwa musulmi, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa su gane. Sai Muhammad ibn al-Hanafiya dan Ali yake cewa na so in ce wane na uku, sai kuma na ji tsoro zai ce wani, sai na ce amma bayan biyun nan sai kai. Sai ya ce ni inwa, ni ɗaya ne daga cikin musulmi. Ku duba tawadu'i da sadauki da baya cewa shi wane ne Aliyu radiyallahu anhu. Babu wani abun shakku a nan wanda yana cikin almajiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda suka yi almajirci a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda aka yi renon shi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole ya zamanto haka. Sadauki bai ce ni inwa sai dai suwa ne, ni ban kai can ba, ya mai da kanshi baya. Shi ko kowa ya san wane ne shi. In Allah ya kai ranmu muka zo a maganar shi za ku ji wane ne shi, shi ma Aliyu radiyallahu anhu. Abubakar radiyallahu anhu yana cikin wanda suke taka tsantsan a duk wani abu wanda yake haram. Shi ma muna sukan Shi'a, sun ce ya cinye gadon Nana Fatima. To ku ji rayuwar shi ka take. Kun san addinin Musulunci ya ce wanda yake da bawa ya halitta ku yi rijejeniya da shi ya fansi kansu, taimako ne. Har dai bawan kan ya musulunta, kana da bawa ya musulunta, ka taimaka mishi, a yi ƙoƙari. Har an ce zaka ma a dinga ba bayi don su fansi kansu sun zama ɗiya. To sai wannan bawan yake so fansi kanshi daga Abubakar radiyallahu an. Sai Abubakar ya ce nawa kake iya biya? Sai ya ce kaza. To shi yanzu sai aka sauwaƙe mishi, ya je can ya yi aikin shi a waje, ya yi dako ko ya yi saide-saide wane ne, amma kowane wata ya samu abin da ya kawo. Ana ƙirgawa ana gama, duk sanda ya biya ya zama ɗa, ya sayi kansa. To wannan mutumin in ya samo kuɗi ya kama Abubakar, shi wannan bawan in ya samo abinci ya kama Abubakar, abincin nan wannan kuɗin shi kaza, sai a hasaba, sai a zo a tara duka saboda a san nawa ya kawo. To ana nan dai abin da ya faru, sai wata rana kowane lokaci in kawo abinci sai Abubakar ya tsaya ce wannan abincin a ina ka samo shi, na mine ne, da me aka yi shi, waye girka shi, sannan ya ɗauka ya ci. To rannan ko yunwa ce ta damu Abubakar radiyallahu aiki na ko da ya gamu da wannan bawan nashi da ɗan abinci, sai ce ga abinci shi ma a sa cikin wannan abin da muke tsakani, ma na ya hasaba. Abubakar da karɓar abincin nan sai ya loma ya sa a baki, sai da ya tauna ya tauna ya haɗe, sai ba ya ce to ai yau baka tambaye ni ba, kai ko al'ada kullum na ka abinci sai ka tambaye ni. Sai ce to na tambaye kan a ina ka samo shi? Sai ce wannan abincin tsafi na yi tun a jahiliya, tun bai musulunta ba, da na yi tsafi ba a biya ni ba, yanzu na gamu da mutanen nan wanda na musu tsafin na ce su biya ni, suka biya ni abincin nan. Sai Abubakar ya tashi ya ce ka kashe ni, ka halakar da ni. Ya saka hannu a makogoro ya dinga matsuwa har jini ya fito, ya ga abin bai yi ba, ya je karuwa ya sha, ya amai, ya sha, ya amai, sai da ya ɗarwaye cikin shi duka har ya kusa halaka. Aka ce Abubakar, saboda loma ɗaya za ka kashe kanka? Sai ce ku saurara, da kunne na naji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk naman da ya toho daga kuɗin haram wuta ta kamace shi. Ni ko ina nake iya ma wuta? Duk naman da ya tofo daga haram, kuɗin haram, wuta ta kamace shi. To wanda yake hannun halin shi ne yan uwa, a ce ya ci gadon Nana Fatima, wanda yake wannan rayuwar shi yana taka har ya yiwa a je wani zo makaryaci, saboda Shi'a ba wanda ya fi su, ba wanda ya fi Shi'a ƙarya sai Yahudawa. In aka ce ka ce makaryata a duniya wane, ka ce ba Yahude ɗaya, na biyu Shi'a.
Duka rayuwarsu duka a gine take akan ƙarya. Ai wane yayi kaza, ai wane yayi wane, sahabi kaza yayi kaza, Abubakar yayi kaza, Umar yayi kaza. Ƙarya suke ta jingina musu, suna kawo musu mummuna, wal iyad billah, abu gare su, su ko su manyan sahabbai. Abin da muke so mu isa ga wannan labarin cewar ku duba wanda ya bar loma ɗaya ba a cikin cikin shi, yaushe ne zai ci haƙƙin wani? Kuma wane ne zai ci har wanda yake shi fa mai dukiya ne, mai hali ne? Abubakar yana cikin maloniya, dukiyar shi duka ina ya batatta? Saboda ɗaukaka musulunci. Kuma Annabi sallallahu alaihi ya yabe shi ƙwarai da gaske, ya ce ba wata dukiya da ta amfane ni kamar dukiya Abubakar, ba dukiya da ta amfane Annabi Muhammad sallallahu kamar ta Abubakar. Duk sanda aka ce a musulunci za a wani abu, ya Abubakar ya ɗauko ya miƙa. Har ma ya kai wani lokaci ba shi da anini, ba shi da, yana sake da riga mai faci, riga ta tsage, har ma ya sa ƙaya ƙaya ya zo ya shabbake ta haka saboda al'aurar shi ta bayyana da ƙaya. Annabi ya dube shi, ga duba, ka duba wannan mai halin ya zamanto da ƙaya yake rataye rigar shi. Ana nan sai ga Jibril alaihi salam ya sauko, ya ce wai me ya samu? Yake Jibril yake ce ma Annabi, me ya samu wannan bawan Allah haka? Sai ce dukiyar shi duk ta gama, ya ɓadda ita saboda aikin musulunci. Sai ce to shin ya ɓadda su yana cikin yarda da halin da yake koko kuma bai yarda ba? Sai ce tambaye shi Annabi, ya ce wallahi na yarda, tun abin da duk abin da na sa a musulunci da yarda da zuciya mai kyau ni na ba da. Sai Jibril alaihi salam ya mashi albishiri cewar Allah yana son shi, kuma Allah zai mishi sakamakon haka aljanna. Suna muna da magana kan Abubakar wanda Annabi ya yi renonsu gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wasiyoyi wanda sahabbai sun haddace da yawa, ba za su manta ba a rayuwarsu gaba ɗaya. Daga cikinta, kakka roƙi komai daga kowa sai abin da ya zamanto larura. Duk abin da kake iya kai da kanka, kakka zamanto komai a bani amini kaza, hadde masu yawan bara ba su larura. Bara ga wanda ba shi larura haramun ce. Ga wanda bai rasa, in ya rasa abin da zai ci ya sha, larura ta kai shi ya miƙa hannu aka bashi, wannan halal ne gare shi. Amma duk wanda yake da kuɗi, wasu suna bara ne, me ba su sun fi shi kuɗi, amma sun ci gaba da yi. Makanta da gurganta da wani abu duk ba ita take kabar, rishi shi yake sabara. Amma tun wani makahon maloniya ne, wani gurgun gidaje gare shi da motoci, amma zai ci gaba da bara yana ganin haka halal ne gare shi. Wannan haramun ne da shi da mai ƙwace ɗaya gurin Allah a musulunci. To sai ya ce Annabi ya ce mana kan mu roƙi komai wajen wani. Yana kan taguwar shi, raƙumin shi Abubakar, bulalar da yake lafta ma taguwar shi sai ta faɗi a ƙasa. Akwai wani kusan shi a tsaye suna zance da shi, maimakon ya ce wane ba ni wannan bulalar ta faɗi, sai ya gurfanar da raƙumin shi ya sauko ƙasa ya ɗauki bulalar sai kuma sai ce wane tun da ina tsaye kusa ka ce ba ni. Ya ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masoyina, yana nufi Annabi, masoyina ya ce ka in tambayi kowa wani abu sai larura, ni kuma ban ga larura a nan ba, ina iya in sauko in ɗauka. Sai sauko ya ɗauka da kanshi radiyallahu anhu. Yan wa musulmi, Abubakar radiyallahu anhu kaka ya zama khalifa. Abinda ku sani, sanda aka zaɓe shi khalifa ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu aka zaɓe shi. To amma an yi ɗan wururu a wannan lokacin. Abinda nake so in tuna ma kaina, in tuna ma yan uwana musulmi da juna gaba ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an samu tarihin haifuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan watan Rabi'ul Awwal 12, amma akwai jayayya tsakanin malaman tarihi. Wa'an sun ce 12, wa'an sun ce 16, wa'an sun ƙara, wa'an sun rage, gashi nan dai kowane da dalilansu. To idan akwai saɓani, amma su wa'annan da suka yi saɓani sun saɓa haɗuwar kai a wajen tarihin rasuwar shi. Duk tasu da baki ɗaya sun ce a tarihin 12 a watan Rabi'ul Awwal sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. To ku duba gashi yanzu da za mu samu mutum 100 suka zo duk suka ce an yi abu kaza ranar kaza, ba wanda ya saba, da kuma mu samu mutum 100 sun saba, wani ya ƙara wani ya rage, wani kafi gimsuwa, wanda kafi ɗaukan shi da muhimmanci? Yan wa musulmi, a bani amsa.
Wanda babu saɓani ko? To, una jawo hankalin masu yin biki ranar haifuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bikin nan suna ganin abun murna ce ga haifuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To, ku duba saɓani a wajen haifuwar shi, kuma babu saɓani a wajen rasuwar shi. Kenan bikin nan ya sa ya dace da ranar rabuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku duba wannan abun kuma a hangi abin da yake ciki. Ranar da ya rasu ba saɓani ita ce ranar bikin wa'ansu kowace shekara. Shin murna da rabuwa da shi ne komi? Na ɗaya kenan. Na biyu, ga sahabbai, ga tabi'ai, ga atba' tabi'in. Su ne, in nace atba' tabi'in ina nufi kamar Imam Malik da Shafi'i da Bukhari da wane ne, su ne atba' tabi'in wanda suka zo baya. Wa'annan duka ba su yi biki da shi ba, ba su san ba da wannan maulidin kwata-kwata. Shin mutanen nan suna son Annabi ko ko sun rayu sun tafi da ƙin son Annabi? Wannan tambayoyi ne suna son amsa. Wa'annan mutanen da suka rayu a wannan lokacin, wanda Annabi ya ce, "Khairul qurun qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina." Mafi alheri cikin karni, karni kuma ana nufi shekara 100. To shekara 100 ta farko ita ce mafi alheri wadda Annabi ya rayu. Shekarar nan 100 da sahabbai suka rayu. Shekara 100 mai bi mata da tabi'ai suka rayu. Shekara 100 mai bi mata uku wanda atba'at tabi'in suka rayu. Wannan ita ce mafi. Bayan haka kuma aka samu garwaye. To ku duba, su ne wanda ba su yi ba biki da haifuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ranar mutuwar shi sallallahu alaihi wasallam, fadahu abi wa ummi, 12 ga Rabi'ul, kuma ya dace da ranar Litinin sallallahu alaihi wasallam. Wannan ranar aka naɗa Abubakar radiyallahu an, kuma naɗa shi in nan da aka yi da abin da ya faru. Abin da ya faru bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen Madina al-Ansar suka je suka taru a ƙarƙashin wata rumfa, shine gurin da suke taruwa, suna tattauna, suna cewa gari garinmu ne Madina, kuma mu ne muka taimaka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har ya yaɗa addinin Musulunci. Abin da ya kamata wanda zai shugabanci cikinmu ne. Abubakar radiyallahu anhu ya samu labari, ya zo shi da Umar da Abu Ubaida, Amir Jarrah, suka ce mu kai musu ziyara, mu faɗa musu, mu tuna musu. Da suka zo aka zauna aka tattauna. Abubakar radiyallahu anhu da ya zo, sai shugabansu wanda yake sunan shi Sa'ad ibn Ubada, ba shi da lafiya, an zo da shi a kwance yake, yana da zazzaɓi, baya iya zama, in yana magana na kusa da shi ma baya ji. Amma da yake abu ne ya zo na muhimmanci a gurinsu, aka tafo da shi a ɗauke aka ajiye shi a wannan mitin ɗin. Ya ce in na yi magana ba za ku ji, ya ce in ya faɗi wani zai rinka ɗaga murya kamar inda ladan yake yi, saura su ji. Shi ne da ya buɗe baki abin da ya ce, ba shakka mu ne farkon da muka musulunta gari gaba ɗaya. Ku kun riga musulunta amma ku ‘yan kaɗan ne. Kun musulunta amma kun kasa ku taimaka ma Annabi ya wani abu. Ya baro garin nan ya zo garinmu, muka taimaka. Kuma da kuka iso nan kuka zama cikinmu, ma'ana kuma kun zama namu. Saboda haka yanzu shugabanci na mutanen Madina, a zaɓi wani daga mutanen Madina, ka a sa muhajiri, a sa ansari daga mutanen Madina. Da ya faɗi da magana nan da ya gama, Umar radiyallahu anhu yana zaune, kuma Umar kun san shi, Allah ya shi da kaifi, yana fusata da sauri. Yana so ya motsa, ya yunkura ya magana, Abubakar ya danne shi, ya ce kaza kaza. Abu ne ba a son faɗa a cikin wani abu, saboda abu ne haɗari. Shaiɗan ya fara hurawa, shaiɗan yana so ya yi dace haɗa kan manya-manyan sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam tukunna ba a mai sutura ba, ba a binne shi ba, yana gida a kwance fa ake wannan. To da yake dai manya-manyan sahabbai ne, da yake mutanen Allah ne, to ku ji wa abin da duk sanda aka, da ya tashi Abubakar radiyallahu anhu ya hana Umar, ya ce, "Umar, ina da ɗan zance na da na shirya, yana cikin raina, ina so in faɗi, Abubakar ya hana mini." Sai Abubakar ya tashi, ya yabi Allah, ya godiya ga Allah, ya yabe shi, ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, "Gaskiya, gaskiya, abun nan da kuka faɗi gaskiya ce, cewar ku ne kuka musulunta, kun taimaka wa musulunci, kun yi kaza, wannan maganar ba shakka mun miƙa wuya haka, kuma muna fata Allah biya ku. Amma abin da Annabi ya faɗi, shugabanci yana cikin Qurayshawa, kuma ya faɗi da kanshi. Saboda haka Ni ba ina son ba shugabanci ga kaina ko ka, a'a, yanzu na zo muku da wa'ansu wanda suke suna cikin Quraysha, ga Umar, ga Abu Ubaida Amir bin Jarrah, ku zaɓi ɗaya cikin su ku sa shugabanci. Sai Umar ya ce cikin magana duk da ya faɗi, duk abin da na jera ina so in faɗi sai da ya faɗi irin shi har ya fi nawa kyau, sai abu ɗaya shi ne ban ji kyan shi ba, cewar a zaɓe ni gashi a zaune. Ya ce a magana nan ban ji daɗinta ba, yaushe ne ni zan yi shugabanci a ce Abubakar yana da rai? Ai gwanda a datse wuyana da haka ta faru. Sai aka ta hayaniya, mutanen Madina su faɗi wannan su faɗi, har ma wani daga cikinsu ya ce ga magana tsaka-tsakiya, aka ce faɗi mu ji, sai ya ce a zaɓe shugabanni guda biyu, ɗaya da muhajiri ɗaya ansar. Kuma wannan abu ne sananne, baya yiwuwa jagora biyu a gari. Yanzu kamar masallaci liman, yanzu aka ce liman biyu, wani ya tashi tsaye, wani ya ruku'i, wani za ku bi, wanda za ku duniya duk za ta. To can ma haka, wannan ya ce ai, wannan ya ce kar in ga an yi, wannan ya ce a fita, wannan ya ce kar a fita, wannan sai ka tadda abubuwa. Baya yiwuwa shugaba biyu. Larabawa sun yi karin magana sun ce duk jirgin da yake da direba biyu zai nitse, saboda ba yiwuwa da ya fara, an fara tafiya, wani ya ja dama, wani ya ja hagu, sai ka tadda jirgi ya kife. Dole ya zamanto shugaba ɗaya ne. Aka ce magana ka ba ta yi ba, har su yan uwan shi suka ce kai yi shiru, magana ka ba mai kyau ba ce. Ana nan dai a faɗi kun can Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yana yaban sahabbai yana ce ma Umar, ma ra'aitu abqariyan yafri farya, ban taɓa ganin mutum mai kwalkwalwa ba kamar Umar. Law kana nabiyyan ba'di la qultu innahu Umar. Da yana yiwa a ce akwai wani annabi bayana, annabi ya ce da sai in ce Umar ne, saboda Allah ya bashi fahimta da kwalkwalwa. To tsaya ku gani abin da ya faru. Ana cikin hayaniyan nan sai ya tashi tsaye, sai ya kama hannun Abubakar ya ce kai na baya haka, kai ne shugabanmu. Sai na biyu ya tashi, na uku ya tashi, na goma. Su ma mutanen Madina suka ji kunya, suka tashi suka shiga layi kawai aka yi baya. Shedan abin da yake buƙata bai faru ba. Kun ga manyan mutane, wannan da zai faru a zamaninmu sai an zub da jini, saboda yaƙi kowa cewa ni ko mu ko danginmu ko garinmu ko da za a zauna a, amma haka dai da yake mutanen kirki ne suna yi don Allah. Daman abu ne na shaidan ya zo yana cewa zai samu nasara abun, suka tashi suka yi baya. Alhamdulillah, ba wanda bai yi baya ba sai Aliyu radiyallahu an da Az-Zubair bin Awwam da Abbas, su ne suka ɗan dakanta wani lokaci can da suka samu nutsuwa, su ma suka yi baya. An ce wata shida, bayan wata shida suka zo suka yi baya ga Abubakar radiyallahu an. Me yiwa sababin menene shi ba a sani ba, hamma suna cewa wa'ansu suna tsammanin da yake su dangin annabi ne, wanda zai yi shugabanci ya zamanto daga dangin annabi. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanatar, ya ce Abubakar shi zai limanci, Abubakar kaza, abu yana gwadawa amma bai fito fili ba ƙarar ya ce shi ne bayana. Amma duk wannan abun ko da aka bayyana musu suka fahimta, kawai suka taso suka zo suka miƙa hannu suka yi baya'a, babu wani tashin hankali. Alhamdulillah, wannan abun da ake tsoro duk ya gama. Kuma Alhassan jika annabi yana tambayar baban shi Aliyu radiyallahu anhu, yake cewa ka kuka yi kuka zaɓi Abubakar shugabanci, abinda tarihi bai tabbata da su lokacin nan ƙananan yara ne, bisa abin da ake ciki ba. Sai ke cewa muka hangi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa muna shi a shugabancin addini, mu kuma ba za mu zaɓe shi a shugabancin duniya ba. To wai addini da duniya wane ne gaba? Eh, addini. To sallah ko tana cikin addini. To gashi annabi ya zaɓi Abubakar ya ce kai za ka yi sallah. To wanda aka zaɓa ya muna sallah ba za mu zaɓe shi ba a abun duniya? Ku duba fahimtar Ali radiyallahu, yana faɗa ma ɗan shi Alhassan, ya ce abin da ya sa kaga aka zaɓi Abubakar shi ne zaɓin da annabi ya muna. Saboda haka ba gaba tsakaninsu, ba gaba sai a ƙwalƙwalwar Shi'a kawai, abun da suka samu na ƙarya wanda aka ɗura musu suke ambatar Abubakar da Umar radiyallahu an da mummunar sira, wal billah. Ko da aka zaɓi Abubakar radiyallahu an, safiya ta waye, kamar cikin daren na an gama baya, safiya ta waye, an zo kuma an sitira ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, an binne Annabi sallallahu alaihi wasallam, an gama dai maganar janaza. Shugaba musulmi Abubakar radiyallahu an Da safiya ta waye sai ya ɗauko guffa, zambili. Zambili nan mene cikin shi? Tufa, riguna da yadi. Ga Malam Muhammad sai da riguna. Wannan sana'a Abubakar radiyallahu anhu. Zai tafi kasuwa ya je. Sai Umar radiyallahu anhu ya ce, "Ina za ka ya khalifata Rasulullah?" Ya ce, "Kasuwa za ni, abin da na saba." To ya ce, ba ta yi wa haka a ce khalifa Annabi Muhammad sallallahu a kasuwa yana siyasa. Ya ce, "A to in je kuma yana su mutu da yunwa? Ai dole in yi sana'a." Aka ce a aka komo, aka zo aka ta bashi haƙuri, aka ce za a dinga bashi daga rumbun musulmi, baiti mal musulmin, abun da zai ishe shi ci da sha da iyalan shi. Aka yi ta gaya magana har ya yadda, sannan ya aje wannan yaduddukan da tufan nan ya yi zaune. Aka ce, "Kai yanzu ka ɗauki nauyi mai yawa, saboda haka wannan sana'a zuwa kasuwa ba taka ba ce." Sannan aka ba shi da zai ishe shi da shi da iyalan shi, sannan ya zamna radiyallahu an. Bayan haka Abubakar radiyallahu an, banda zuwa kasuwar, yana da wani aiki na biyu. Wanda suke da raƙumma da wanda suke da awaki suna buƙatar wanda zai rinka tatsa musu nono, su bashi wahalar shi daga nonon, ba kuɗi ba. In ka tatso ƙwarya kaza, a ce ɗauki ƙwarya ɗaya misali. To yana haka kafin ya zama khalifa. To mutane ma da yake zuwa yana musu tatsa a gefen Madina, suka je aka ce an naɗa Abubakar, ka ce ya ce, "Yo, mun rasa wanda zai muna tatsa, yanzu sai dai mu samu wani." Sai labarin ne ya iso a kunnen shi, ya yi rantsuwa ce wallahi zai ci gaba da wani aikin da tawadu'i. Khalifa, shugaba, amma ya ci gaba da wani aikin, ya je ya bi dare ko wani lokacin da ya samu, ya je ya tatsa musu, kuma in ya tatso ya ɗauko ladan shi ya tafo da shi ba girman kai, radiyallahu an. Yana khalifan musulmi, akwai wata tsofuwa. Tsofuwan nan makawuniya, tsofuwa ba ta motsawa, abun da take bayan gari ma a jikinta take, ba ta da kowa, tana buƙata wanda zai taimaka mata. To a Umar radiyallahu an wani lokacin yana ɗan gewayo ta ga abin da take so ya ba ta, ya mata, ya koma. To ya zamanto kullum in ya zo sai ya same ta an mata wanka, an fesa mata turare, an mata abinci tana ci. To wannan da ba ta da kowa, wane mai haka? Gobe ma haka, jibi ma haka, yana nan yake ca kai zuwa zan in fake sai na ga wannan wane. Sai da dare ainan sai tadda Abubakar ya zo ɗam ɗam ya shiga wurin tsohuwan nan, ya same ta, ya mata wanka, ya sa mata tufa, ya mata abinci, sai ya fice. Ko da haka Umar ya ɗora hannu kai ce, "Wannan bawan Allah tsohon nan, yaushe za mu cin mishi? Yaushe za mu yi wani aiki zai dace da kamar shi ma? Mun so muke mu yi kamar shi, ba maganar a wuce shi ba. Ai mutumin na ya fi ƙarfin mu." To ku duba, ya bi dare yana khalifa Rasulullah sallallahu ya je ya tatsan nono, ya karɓi ladan, ba ma ya musu ba haka, ya karɓi ladan ya tafo da shi ba girman kai, ba zai gwada ba, ai ni wane ne, yaushe ne ni zan zo in muku tatsan nono, yaushe ne zan yi kaza. Radiyallahu an Abi Bakr as-Siddiq. Kuma Abubakar radiyallahu an da watan Rajab ya zo, yanzu ya kama ya zama shugaba a watan Rabi' al-Awwal, mu ce al-Thani, Jimada wa Jimada, Rajab, yani wata 5 daga shugabanci, sai niyya umra ya tafi Makka. Baban shi Abu Quhafa yana da rai, amma ya manyanta har ya makance, yana nan a Makka, amma musulmi ne, ya musulunta tun wannan lokacin. Ya ce zai kawo umra. Da ya zo umra sai ga khalifata Rasulillah ya shigo Makka da hantsi, yana kan taguwar shi. Ko da ya zo wuce gurin da mutane suna zazzamne, sai ya zo daidai gurin da baban shi yake zama. Sai mutane suka yi maza suka ce, "Ga ɗanka nan ya zo, khalifata Rasulullah." Yana isowa, baban shi aka ce yana tambaya ya iso, aka ce ya iso, sai ya tashi tsaye. Baban ya tashin maɗa. Sai ko Abubakar radiyallahu an ya ga taguwar in ya ce sai ta durƙusa ta zauna, daga can sama ya duro ƙasa, ya zo kama kan baban shi ya sumbata. Bai ce ai ni ba khalifa ne. Ya sumbaci kan baban shi ce, "Baba, dan me za ka tashi? Ni ya kamata in zo gare ka, wani irin kai ka tashi?" Ya kama baban shi, baban shi yana kuka, shi yana kuka. Tun sanda aka yi hijira shekara 10. To ga shi dai ya sumbaci baban shi kuma ya girmama baban shi ƙwarai da gaske, har yana kuka, yana kuka. In ya waiwaya dama sai ya fashe da kuka, in ya waiwaya hagu ya fashe da kuka.
Yana tunawa nan muke zaune da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nan muke tafiya da Annabi. Ka san unguwar da take unguwar ka ce, gwagwarmayar nan da aka yi da kafirai duk tare suka yi a wannan gurin. Ko ina yana tuna mishi da abubuwan da suka faru. Yayi ta kuka radiyallahu an, sai bayan haka ya shafe hawaye, sai kuma yake khutba, yake sana mutane, yake cewa kun gani fa ba ni na sa kaina ba, zaɓa ta aka yi, kuma da an zaɓe ni ba an ce ba na fi ku, a'a, an ga dai ni ake so in hau, amma akwai wanda ya fi ni alheri, akwai wanda ya fi ni imani. To amma kusan komin ƙwarinka kai gurina mai rauni ne, in dai ka ɗauki haƙƙin wani sai na durƙusan kana ƙwace wannan haƙƙin. Komin rauninka in dai wani ya karɓi haƙƙinka kai gurina mai ƙwari ne, dan zan amso haƙƙinka in baka. Ku taimaka mini in kun ga ina kan gaskiya, in na karkace ku.